Ni tun lokacin da aka naɗa ni a wannan hukuma, babban niyyar da na shigo da ita ita ce yaya zan yi in amsa sunana na hukumar jin daɗin alhazai. To ɗaya daga cikin abin da nake ganin in an yi alhazai za su ji daɗi shine a samu kuɗin da ake tsoron zai zama shine kuɗin hajin bana, a samu rage. Ina tsammanin wannan zai faranta ma alhazai, zai faranta ma shugabanninmu, zai faranta wa kowane musulmi. To wannan ya sa muka duƙufa muna aiki ba dare ba rana, kuma na nemi dukkanin waɗanda in babu su aikin ba zai yi daɗin yiwuwa ba, kamar shugabannin hukumar alhazai na jihohi, ƙarƙashin wato jagorancinsu, na jawo su muka haɗa kai, na jawo kuma duk sauran abokan aiki na muka haɗa kai, na jagoranci zuwa tuntuɓar duk wanda abin ya shafa, wato manyan abokan hulɗarmu irin masu jiragen sama, irin masu ba da hidima a can inda ake kira mashayar, wato Arafat da Mina da kuma Muzdalifa, da irin masu ba da gidaje a Madina da sauran hidindimu dai, masu motocin jigilar alhazai ɗin duka. Muka ga cewar wato ya kamata mu je mu zauna da su, to muka kuma yi haka ɗin. Abin da ya shafi can ƙasar Saudiya, kamar yadda na faɗa, Madina da masu motoci da mashayar da sauransu, kullum idan kana jin yaren mutane yakan sauƙaƙa maka yadda za ku yi tattaunawa har ku kai ga wata matsaya tare da su, fiye da a ce sai an shigo an muku translation. To gaskiya wannan ya ba da gudunmawa mai ƙarfi wajen yadda muka riƙa tattaunawa da su, aka sami sassauci irin wannan. Na farko dai kaga kamar su masu mashayar, wato wanda suke kula da hidimar alhazai, wurin kwanciyarsu, abincinsu da sauran hidimar da ake masu a abin da ake kira mashayar na ambata, wato Mina da Arafat da Muzdalifa. A bara an caje mu riyal 4,770, 4,770, haka aka caje mu akan yi wa alhazai wannan hidima ɗin. To sakamakon tattaunawa da muka yi, har sai muka zo muka samu kamfanoni manya waɗanda suke, wato wanda aka san su da ƙwarewa akan harkar aiki, muka tattauna da su, sai muka yi matsaya akan za su yi mana wannan hidimar akan riyal 4,000 da riyal 50. Kaga a nan za ka ga mun samo wa alhazai ragin riyal 720 akan kowane Alhaji. Na biyu, hidimar da aka yi mana a Madina wajen ba da masauki, a bara an mana ita akan riyal 5,000 5,000 kowane gado. Muna biyan bed space ne da za kuma yi amfani da wannan gadon wajen sau huɗu ko sau biyar kafin a tsallaka zuwa abin nan na gaba. To mun biya 5,000 5,000 akan wannan hidimar bara. To bana muka zo, sakamakon wannan tattaunawar, ba mu samu ragin yadda muka so shi ba, amma dai sun rage mana riyal 200 akan kowane Alhaji. Kenan bana mun biya 4,800 800. Abin da ya shafi mota, ita ma abin da muka biya bara kusan riyal 1,300 da wani abu, bana sai ya zama mun samu ragin riyal 130 akan kowane Alhaji a bisa yadda muka biya bara. Masu jiragen sama, da yake guraren sun bambanta, akwai waɗanda ake ɗauka daga kudancin Najeriya zuwa Saudiya, akwai wanda ake ɗauka daga gabacin Najeriya irin su Borno da Adamawa zuwa Saudiya, akwai kuma wanda ake ɗauka daga arewa ta tsakiya da arewa maso yamma kamar irin su Kano, Katsina da sauransu. To kowanne akwai farashinsa, amma dai a dunƙule gabaki ɗaya muka lissafa ragin da muka nemi su ma sai sun yi, da muka dunƙule sai muka ga mun samu ragin dala 399, dala 399. To
kan kowane maniyyaci.
To sannan da muka zo wannan da muka zo muka canja waɗannan abubuwan, wato muka canja zuwa naira a farashin dala na yanzu, a farashin riyal na yanzu, sai muka ga kuɗin ya kai naira biliyan 54 da 'yan kai. To wannan ya jawo kuɗin hajin ya sauko ƙasa a yanda aka gan shi. To kuma har yanzu muna zaton zai ƙara yin ƙasa saboda ƙoƙarin da muke yi na neman wani, wato ba ma neman subsidy, ba ma neman tallafi daga gwamnatin tarayya, saboda ainihin wato ya kamata su ma mu ƙyale su da hidindimun da Suke abin nan, kuma hajjin nan dama abu ne wanda ake yi idan mutum yana da iko. To amma akwai wata damammaki da muke roƙon in Allah ya sa mun samu nasara. Akwai caji da ake mana idan an saka kuɗin alhazai a CBN, sukan caji 2%. To wannan 2% ɗin kuɗi ne mai yawan gaske. In ka lura, bara an ba mu naira biliyan 90 a matsayin taimako, kuma dole wannan kuɗin ya tafi CBN. To kafin a je kome, 2% ɗin nan sai ya kama an caji naira biliyan 1 da miliyan 700. Naira biliyan 1 da miliyan 700 shine abin da suka caji a matsayin 2% na wannan kuɗin da aka tura. To kaga wannan sai da aka zo aka ta yin dubaru leƙe can tushen, domin kuɗin an riga an san masu gwagwar ko an san abin da ya bayar, dole sai da kwamishin ta shiga a jihun ta san yadda za ta yi ta kwabarin ɗin wannan ƙofar da aka yi. To in Allah ya taimake mu, mun roƙi cewar muna son a taimaka a ɗauke mana wannan caji, kar a caje mu wannan 2% ɗin. To in Allah ya taimake mu muka yi nasara aka samu wannan, kaga abin zai sake yi ƙasa. Akwai caji kuma su ma da akwai agencies, wato irin su hukumar nama, irin su NCAA, irin su abin nan agencies ne wanda suke ƙarƙashin aviation, wato ma'aikatar harkokin jiragen sama. To su ma sun kai wajen guda biyar ne ko shida. Akwai cajin da in ka dunkule shi sai ga suna abin da ya kai wajen 65%. To wannan 65% ɗin ma muna son shi ma a ɗage mana shi, a daina wannan cajin. Idan Allah ya sa muka samu wannan damar, shi ma kaga zai ƙara ƙasa da kuɗin alhazai ɗin. Sannan akwai farashi, akwai dola da galibi ko da dai da mun samu wata matsaya da za mu yi mu'amala da naira, to amma dai farashin ana tsaye da shi ne da farashin da dola take da shi a yanzu. To muna son in Allah ya taimake mu mun samu an amince mana a ba mu dala a farashin gwamnati, to wannan ma zai taimake mu ya ƙara ƙasa. To sa ran da muke yi, yan waɗannan abubuwan Allah ya taimake mu suka tabbata, to ina tabbatar maka za ka iya samun kuɗin hajjin ya yi ƙasa ma da miliyan 8. Amma waɗannan nema muke yi, ba mu sani ba ko za mu samu ko ba za mu samu ba. Amma dai abin da ya sa kuɗin hajjin ya tsaya a yadda yake a yanzu su ne waɗancan dama muke da yake mun riga mun same su, mun samu rage a guri kaza da guri kaza da na ambata. To wannan ragin da muka samu compare to abin da aka biya bara, kuma a bisa kiyasin adadin alazanmu na bara, idan Allah ya taimake mu adadin alazanmu sun kai wannan adadin a bana, to kaga abin da muka samu shine zai kai nake ambata wannan biliyan kusan 54. To ba mu san abin da Allah zai ba, tana yiwuwa ma adadin alazan da za mu samu bana ɗin ya fi wanda muka samu bara. To in Allah ya sa ma ya fi na bara, kaga abin da muka samu na rage zai karu zuwa fiye da wannan abin da na riga na ambata. To akwai waɗansu wanda ba su fahimci wani abu da nake son yi amfani da wannan damar akan wannan ɗin dai, domin mun kiyasin dala akan 1,600, mun kiyasin dala akan 1,550, mun kiyasin dala akan 1,650. Sai muka ce to mu ɗauki na tsakiyar, ba mu san abin da Allah zai yi ba, domin dalar nan kowa ya sani yau ne ta yi ƙasa, gobe ta yi sama. Mu ɗauki na ƙasa kuma mu zo mu yi bajet a kansa, kuma a ƙarshe dala ta zo ta tashi, to kuma za mu kwana ciki. Sai muka ɗauki na tsakiya. Tana yiwuwa man Allah ya taimake mu, maimakon dala da mun ne ta kan 1,600, ba mamaki ma mu zo lokacin da za a yi aikin ta dawo 1,500 ba. To amma abin da nake son kowa hankalinsa ya kwanta, ko da dala 1,000 ɗaya ta dawo, duk abin da ya ƙaru ko ya ragu kai daga abin da muka kiyasta, ai za mu da alabai kuɗin su. Ba kwanan nan muka mai da musu naira biliyan 5 ba da miliyan 5,300. To wannan ma idan an zo an yi yan kiyasi, sai da mana Allah ya taimaka an samu rage a wajen ɓangaren dola, an samu rage a ɓangaren kaza, amma samu wannan abin da ya ragu ai ba namu ba ne, na alazai ne. A ƙarshe za a mayar musu da kayan su, ko kuma ba wanda zai taɓa musu. To amma ba za ka zo ka yi bajet kuma ya zo kuɗin ya ƙaru ka rasa yadda za ka yi ba. To wannan da wanda suke ta magana cewa ya sun kiyasta an ma riga an samu alazai 95,000 kuma za a cuci alazai miliyan kaza, wannan duka ba fata ba ne mai kyau kuma abu ne mai kyau ba. Babu wanda za a taɓa wa ko kwabansa. Idan an zo an yi bajet, mun karɓi kuɗin alazai akan wannan bajet ɗin da aka yi na abin na airlift. To idan an zo an yi wannan an gama, sai kuma Allah ya sa ta wani ɓangare ko ta wani ɓangare aka samu sauƙi, to wannan sauƙin da aka samu shikenan kuɗin alazai ne.
Komai kankantarsa, komai yawansa, za a mayar musu da kayansu. So kar kowa ya ji tsoro, kar kowa ya samu damuwa, kuma kar a yi wani mummunan zato akan irin wannan abu ne wanda ake yi domin a kaucewa wani hatsarin da ba za a iya fita ba in an shiga. Kamar yadda na faɗa, ka zo kai bajet, misali muƙaddara mun yi akan dala 1,400, sai kuma ta zama da 700 700 ko da 600 600, to ina za mu samu wannan cikon da za mu abin nan? Amma in kai da mafi yawa, a ƙa'ida ma kamata ya yi mai ɗauki 1,650 ɗin mu yi a kansa, amma ka ce to mu ɗauki tsakiya, ba za mu ɗauki da 500 da 650 ba, ba za mu ɗauki da 550 ba, mu ɗauki da 600. To in ta tsaya a yanda take a daidai lokacin da za a yi wannan mu'amala, a ƙarshe an samu abin nan, ai komai a lissafi. Shi Alhaji da ka sani, ko da ruwa ya ga an bashi a Mina, a kuɗinsa ne. Kulan da yake kwanciya akwai kuɗinsa, katifar da yake kwanciya akwai kuɗinta, wurin ma da aka shimfiɗa katifar shi ma akwai kuɗinsa. Babu abin da ake wa Alhaji kyauta, komai shi yake wa kansa. To idan an yi tsada za a yi masa a kaza, kuma sai aka so. Ina son jama'a hankalin su ya kwanta, su dai mana addu'a. Ba mu da wata niyya mara kyau. Abin da muke so kullum a taya mu da addu'a, niyyar da muka zo da ita ta yi mu taimaka a alhazan nan a samu sassauci akan komai. Allah ya cika mana niyyar mu. Wannan shine fatan da muke yi.
To zuwa yanzu an sami kamar alhazai nawa ake ta misali, tunda kamar an sa adadin da ake so a gama biyan kuɗin aikin hajji?
To ka san ɗabi'ar mu ta Najeriya, kullum muna fafa gora ne a ranar tafiya. Ka ga dai an daɗe ana ta maganan nan, an daɗe ana ta faɗakarwa, ana jan hankali. Mun babu mun samu damar zagaya wasu daga cikin jihohin Najeriya, mun yi maganganu a kafafen yaɗa labarai daban-daban, an saki sanarwa iri daban-daban cewa ga ranar da za a kulle karɓar kuɗin alhazan nan. Kuma ita ranar nan ba mu ne muke sa ta ba, a'a, daga can Saudiya ne. Akwai ayyukan da su in ya wuce wannan lokacin ba za su iya yin su ba. Kuma yana su a tsare yake, kuma duka ta hanyar na'ura ake shigar da kuɗaɗen nan. In suka kulle na'ura, ko ka karɓi kuɗin, ba inda za ka iya zuwa da shi. To yanzu ka ga sakamakon wannan ɗin, in ba wani iko Allah ba, ƙarshen ta sai mun zo muna ta neman do Allah ya ɗaga mana, do Allah ya ƙara mana, wanda ba mu so a ce ana yin irin wannan ba. Kuma ba lallai ba ne ma maroƙa din a ba mu. Sai haka nan zuwa yanzu alhamdulillah mun samu adadin da babu laifi, amma dai bai kai yadda muke son mu samu ba. Saboda haka nan kuma akwai kuɗaɗen mutane da already sun saka, ba ma fatan cewa za a mayar da kowa kuɗinsa. Duk wanda yake ya riga ya saka kuɗinsa, ko da wannan ɗin ya wuce ɗin, wato inda kaga jiya ya kamata a ce an tsaida. Eh, to amma tun da dai zuwa yanzu ba zauna an yi meeting an saki wata sanarwa ba, ni kaɗai ba zan zo in ce ainihin a daina abin nan ba, sai mun zauna kuma wannan abu na jami'an an zauna an kalli me abin da ya kamata a yi, to sai mu sanar da al'umma menene abu na gaba da ya kamata ainihin wato a yi. Amma dai zuwa yanzu alhamdulillah ba mu dai kai ga samun abin da muke buƙata ba, amma dai abin da aka samu din babu laifi. Wannan ɓangaren da ya kamata ya mana cikakken bayani akan wannan ɓangaren operation, kuma gaskiya yanzu ba ma tare da su.
Akan kallon da fitar da na ƙarshe shine kamar ya alaƙa ku take da kamfanin jiragen saman da su jigilar mutane da kuma kamfanonin 'yan international, kamar ya alaƙa take da hukumar ku?
To mu gaskiya muna da kyakkyawar alaƙa da dukkaninsu. Kowanne yana jin daɗin mu'amala da mu, kuma kowanne muna jin daɗin mu'amala da shi. Ai shi yasa na gaya maka da muka zo muka same su, muka nemi cewa to ni ina da ambition, na zo da niyyar lalle ina son a rage wa alhazai wato yawan kuɗin da suke biya, kuma ku kuna da maslaha akan in kuɗin nan ya ragu. In kuɗin ya yi tsada, alhazan za su zama kaɗan. In kuɗin nan ya sauƙi, za mu samu alhazai da yawa. Kaga kenan alhazan su zama suna da yawa, kuma masu jiragen sama kuna da maslaha. Haka ku dubi abin da ya kamata ku yi. To dukkanin sun ba mu haɗin kai da gaskiya, dukkaninsu sun ba mu haɗin kai. Shi ne na gaya maka an samu wannan sassauci da aka samu. Sannan bayan wannan ma muka zo muka yi yarjejeniya, su sun yadda ma mu biya da naira, amma dai za mu biya su in advance, saboda in muka riƙe musu naira ba mu biya su da wuri ba, sai da dola ta tashi, to kaga za su cutu. To dole kowanne a yi masa adalci. Wannan kuma tsari ne wanda za mu bar su ɓangaren finance su zo su tsara mana da su iyalan a zauna ga ya za mu yi ainihin wannan al'amari. Amma dai sun yadda, mun yadda za a yi mu'amala da naira a maimakon a ce ana bin mu bashi abin nan. Bari in baka wani ɗan misali don ka gane amfanin komawa kan naira a saki magana amfani da dola. Akwai lokacin da muka nemi wani tallafi saboda muna son mu yi balancing ɗin masu jiragen sama, mu biya su kuɗaɗen da suke bin mu.
To sai ya zama na dole sai mun nemi agajin federal government, kuma abin da muka nema ɗin suka ba mu. To amma kafin ya zo hannunmu sai fayil ɗin ya maƙale a hakan hanya, wanda sai da 'yan watanni kafin kuɗin ya zo hannu. To lokacin da aka ba mu amince an ba mu, dala tana 720, naira 720 a lokacin. Amma lokacin da kuɗin ya zo hannunmu, dala ta koma naira 1,640.
An kusa ninka.
To kaga ai ya wuce linkawa. A inda ta ce 1,400 shi ne aka linka. To 1,640 ta koma a lokacin da kaga kuɗin da muka samu wanda zai mana balansa kuɗin gaba ɗaya, sai zan ba zai ma iya biya mana rabin kuɗin da ake bin mu ba. Wanda wannan ya bar ya gadar mana da bashi a kanmu. Bayan mu muna ganin mun samu abin da za mu biya bashin gaba ɗaya, sai kuma gashi abin da muka samu ɗin ba ma zai iya biya mana rabin kuɗin da saboda sakamakon wannan canjin. To sai muga in mun ci gaba da bin wannan hanyar za mu wahalar kuma za mu wahala. Shi yasa muka ci to su ne musu adalci mu biya su da wuri, yadda ainihin ba za mu riƙe musu kuɗi ba sai dala ta tashi kuma ba su ainihin wato naira su je kuma su ma su samu asara. To ko an lura da maslaha, alhamdulillah sun amince da wannan, mun kuma amince da wannan, akan haka muke tafiya alhamdulillah. So ba da wani ya sani na babu wani mai jirgin sama da muke da kuka da shi ko kuma yake da kuka da mu. Muna tafiyar mu cikin yan uwantaka da kuma taimakon juna alhamdulillah.
Ƙarshe ne ake da shi na sako ga dukkan wanda sai da shi a gwanda aikin hajji, yadda za a samu nasara da su maniyatan da hukumomi da ƙasar Saudiya, duka masu sauraro gaba ɗaya da masu kallon mu.
To babban dai abin da muke so da jama'a su riƙa fahimtar aikin nan, aiki ne na addini, ba aiki ne da za ka kalle shi da ito ko ƙwaƙwalwa irin ta harkar siyasa ba. Da yawa za ga wasu mutane suna sakin bakin suna faɗin abin da ba su da tabbas, ba san yadda abin yake ba, kuma sai kai tsaye mutum ya ɗauki zato mara kyau ya gina akan abin, ya gina maganarsa a kai. Ya kamata mu kalli wannan fa muna wakiltar rukuni ne daga cikin rukunin addinin musulunci. So ya kamata duk wani ƙofar mu abu da take, in kana da wata shawara da zaka bayar ka turo, akwai boxes suna nan na karɓar shawarwari daga kowaye. Ka zo ka ce kana ba da shawara a yi kaza ko kaza kar a yi kaza, duk kana da wannan. Amma ba wai ka zo kana ta ɓaɓatu ba, muna musulmi amma muna ɓata sunan waɗansu wanda ba mu da tabbata kan abin da muke faɗa a kansu. Ƙarshe sai mu zo mu zama kamar da Ubangiji yana cewa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wato ba ka furta wani furici ba sai mala'iku masu rubuta komai da kai suna kusa da kai kuma su rubuta da abin da ka faɗa. To abin da muke so gaba ɗayan uwa su riƙa fahimtar mu, su kuma riƙa mana addu'o'i na alkhairi. Muka mun san muna da niyya mai kyau, muna roƙon Allah ya ainihin agaje mu mu yi abin da yake shine daidai. Kuma mun yi alƙawari, muna kuma jaddada alƙawarin da muka yi da gangan ba za mu yi abin da zai kunyata ɗan Najeriya ba, ko ya kunya musulmi, ko ya kunyata malanta ko wani abu. Amma kuskure ko muna ta addu'a Allah ya kiyaye, kuma ba wanda ya wuce ya yi kuskure, amma dai muna roƙo a taya mu addu'a wanda da yake na kuskure wanda zai ja matsala Allah ya hana mu aikata shi. Wannan shine abu na farko da muke kiran al'umma. Abu na biyu shine ba mu sani ba, muna fata, amma zuwa yanzu ba mu sani ba ko Allah zai sa wato a ɗan ƙara mana ko da 'yan kwanaki ne kaɗan. To duk wanda ya san yana da niyya wato ya kamata ya gaggauta ya yi. Amma zuwa yanzu ba wani labarin cewa an ƙara ko ba a ƙara ba. Muna da niyyar mu nema, in mun nema ba dole ba ne mu samu, amma muna fatan ko Allah zai sa mu samu. To in an samu lokaci wanda bai riga ya biya ba ya ƙoƙari ya biya. Ina ma roƙon su kansu gwamnatocin jihohi, gwamnoni su shigo cikin wannan lamari, su ainihin rantawa jihohinsu kuɗin da ainihin ba a cika ba, domin idan sun bayar, idan an gama abin nan za a mayar musu da kuɗin su idan alhazai sun zo sun biya kuɗaɗe. Domin wannan kuɗin da su ake yin hidimar na can Saudiya, abin da ake kira offshore. Idan an je ba kuɗin, to ba za ka iya saya wa Alhaji gurin da ba zai zauna ɗin ba a Mina, balle wanda na ballanta na gidan da zai kwanta. Kuma idan muka zauna ba mu saya ba, to kuɗin kuma misali mu kaddara yanzu mun zauna ba mu karɓi gidaje ba a Makka, sai Ramadana ya zo, to lokacin komai ya tashi sama, Farashi ya ƙaru.
Farashin ya ƙaru.
Gurin da za a baka shi a 3,000 sai a ce da kai 5,000 ko 1,500 ko wani abu mai kama da wannan. To kuma in baka da kuɗin da zaka je ka biya, ko ka yi bukin ka zo ka shi kenan, ko ina yadda zan karɓa, ya yadda zai bani gida, to amma ban biya shi ba, sai dai wani ya zo mai kuɗi, ruwa zai da ni ya je karɓa, ya je sayar da wajensa. Ni kuma ga ina takaman na riga na samu, amma kuma sai in tafi yanzu ga alazai na, amma ba yadda zan saukar da su.
To dole ba za a yi wannan hidimar ba sai an samu kuɗin da za a yi wannan hidimar da su. Kuma kuɗin nan ba zuwa ake a ba da su cash haka da hannu da hannu, ta hanyar na'ura ne za ka shigar. To na'urar nan in an kulle ta ba yadda za ka yi, baka da hanyar da za ka shigar da kuɗin. Kuma tana da lokacin buɗewa, tana da lokacin kullewa. To maimakon a zo a kulle ka zo kana ta magiya, kana ƙasƙantar da kanka, kana ƴan murya, kaga duk wannan abu ne wanda yake bai kamata a ce mun kai ga haka ba. To muna roƙon dai da gwamnatin jihohi su ainihin taimaka mana, a ƙara jan hankalin hukumomin alhazai na jihohi su ƙara wayar da kan mutane, su ƙara zaburo da su, su fito su ainihin wato biya wannan kuɗaɗe. Duk da cewa yanzu dai muna lalube ne, fata da muke Allah ya sa in mun nemi ƙarin kwanaki za a ba mu, amma dai kwanakin da suka bayar ya ƙare jiya, kuma muna nan muna ta kai kawo mu ga ko Allah zai sa a ɗan daga mana ƙafa. Wanda kuma wannan matsalar kusan suna kuka da mu akan duk shekara sun samu irin wannan matsalar da mu. To muna fata don Allah jama'a a riƙa kulawa. Don haka nan mun yi bakin iya, mu dai muna bakin iya ƙoƙarin mu mu ga cewa mun yi abin da ya kamata mu yi a kuma lokacin da ya kamata.
Wata gaba a yanzu a gudanar aikin hajji kamar yadda ka sani, saboda kuma mun goga da ake da wannan ɓangare. Lokacin ne da yawancin hukumar alhazai jihohi suka fara gudanar da wayar da kai bitar alhazai. Wani irin kira za a yi su wannan hukumar alhazai da kuma ƙoƙari take ta wannan hukuma a halin yanzu take jagoranci wajen ganin ta ƙarfafa musu gwiwa wajen ganin cewa an ci gaba da wayar da kan har lokacin da za a tashi zuwa
To kaga ita dai wannan tafiya tafiya ce da ta zama Alhaji zai je ƙasar da ba ƙasarsu ba. Wani ko hedkwatar jihar su bai taɓa zuwa ba a rayuwarsa, yanzu kuma zai je wata ƙasa wanda baya jin yaren mutanen ƙasar, ba sa jin nasa. To muna kira ga su hukumomin alhazai na jihohi, lalle a wayar da kan, na farko a tabbatar sun san ma ibadar da za su je su yi, gaba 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 na ibadar nan ga yadda ake yin ta. Wannan shi ne abu na farko, domin shi ne ya fi komai muhimmanci. To akwai abin da shi ma bai kasa wannan muhimmanci ba, sanin alhazan nan, a nuna musu yanda za su kare mutuncin ƙasarsu. Muna samun matsaloli da yawa a yanzu haka. A zuwan da muka yi kwanan nan, hukumomin Saudiya suna gaya mana cewa suna da 'yan Najeriya wanda suka shiga suka ƙi fitowa, suna zaune illegal, wato ba bisa tsari ba. Sun kiyasta suna da tsakanin Makka da Madina kawai suna da mutum sama da 65,000. A wajen Saudiya wannan matsala ce babba a wajen su, ka shiga ka ƙi fitowa yana da matsala. To ba wannan ne ya fi ciwo ba, bai saba hulɗa irin wannan ba, bai taɓa tafiya irin wannan ba, ka zo a airport, kada ka yadda ko yaya kuke da mutum ku zo ya ce zan shiga ban ɗaki, da Allah riƙe min jakata, baka san abin da yake ciki ba. Kuma su Saudiya ba ruwansu, in sun kama ka da irin wannan, in ba kai sa ba sai dai a tsinci gawarka a lahira. Ba wanda zai yi kuma ana sai da kisa a kanka. In ka je aka saka maka ba jakar ka, kar ka yadda ka ajiye ka tafi, wani ya zo ya saka maka wani abu. Sannan kar ka yadda ka karɓi jakar wanda baka sani ba, wanda ka sanin ma kar ka yadda ka karɓa in dai an riga an je airport, kowa ya ji da kansa, musamman irin jakar hannun nan. Saboda haka a nan ake samun ainihin wato matsala. A ce yau ga mutanenmu kusan kullum za ka ga an ce an kashe mutum kaza, an kashe mutum kaza akan irin waɗannan abubuwan. Waɗansu za ka iya cewa eh ba su sani ba, amma yanzu kamar wani za a ce an kama shi ya haɗi irin wannan abun gobe da Ibris, ya haɗu guda 90 da kaza, amma an samu ya fitar da kaza, sauran kaza sun mutu a cikinsa, ya kai ga mutuwa. Ya za ka ce wannan bai sani ba? Kaga ba za ka ce wannan bai sani ba. Kuma ko da ma irin wanda ake kallon mutanen ƙauye din ne, bayan da za a yi ka ba da uzuri da jahilci, shi kenan ka tsallake fushin doka, ba zai yiwu ba. Ko haka muna kira da alhazai, musamman su hukumar alhazai na jihohi, don Allah a nusar da maniyyata, kada wani yana zuwa filin airport ka riƙe jakarka, ba kai ba jakar wani. Yanzu da tasa in zai shiga ban ɗaki ya shiga da jakarsa, kai ma in za ka shiga, shiga da jakarka. Kar ka bari wani ya saka maka wani abu, kar ka je karɓi jakar da baka san me a cikinta ba, ka je ka samu kanka cikin ainihin damuwa, kuma ka ɓata sunan ƙasarka, kai kuma in baka yi sa'a ba ka rasa rayuwarka ma gabaki ɗaya. Sannan muna ƙara jan hankalin hukumomin alhazai na jihohi, wato shi Alhaji in ya je Makka, wataƙila yana buƙatar malami Wanda zai nuna masa yadda ya yi wannan ibada fiye da yadda ke buƙatar likita wanda zai duba lafiyarsa. In kana da mutum 1000, wataƙila mutum 100 ne ko 200 ko 300 za su yi rashin lafiya su buƙaci likita, amma wannan 1000 in a harkar haji ne kowa yana buƙatar malami. To a jawo hankalin malamai da Allah in sun je su yi ƙoƙari suna yin aikin su. Malaman nan da suka je a ga abin misali a tare da su, su riga ainihin yin wa'azin da aka je aka ɗauke saboda su je su yi domin su amfanar da alhazai ɗin, kuma su sauke nauyi, kuma su zama abin koyi. Idan malami ya zo bai yi aikin da ya kamata ba, kaga zai wancan mace to ai ga su malam ma sai sun zo ba sa yin aikin da aka ɗauko su. Ba ina cewa malamai ba sa yi ba ne, a ƙarfafa musu gwiwa, a ƙarfafa musu gwiwa akan su zama abin misali, su zama abin kwatance. Idan sun je a gan su wannan aikin ba daidai ba ne a ga alhazai suna yin wani abu da ya kamata a ilmantar da su, amma ba a samu wanda zai ilmantar ɗin nan ba. Sannan su yi ƙoƙari alhazai a nuna musu yanda za su zama wato sun taimaki junansu, a sami ‘yan uwantaka, a sami tausayi, a sami jin ƙai, wato kada masu ƙarfi su abin. Duk wa'annan abubuwa yana daga cikin abubuwan da ya kamata a ce an koya ma wato alhazai tun suna nan. To wannan dai kaɗan kenan daga cikin abin da nake ganin ya kamata a yi amfani da guraren bita kuma a koyar da alhazanmu. Allah ya sa mu dace.
Allah muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Madalla.